أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينسى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ‘Yan uwa masu kallon mu gida da waje, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ci gaba da jerin shirye-shiryen da muka faro tun watanni ko kuma watan da ya gabata, muna tare da manya-manyan malamai wanda suke gabatar mana da bayani akan abin da ya shafi intanet da kwamfuta. A wannan makon ma, mako kusan na biyar kenan wanda muke tare da malaman da suke mana bayanai dangane da abubuwan da suka shafi intanet. To muna nan tare da Malam Abdullahi Salihu Abubakar Baban Sadiq, wanda shine dinga mana bayani sanka sanka, dalla dalla akan abubuwan da suka shafi intanet, kuma gidan talabijin na Sunna TV tare da taimakon mu'assasa ta Ahlul Hadith suka ɗauki nauyin gabatar da shirin, suna kuma watsa shi ga 'yan uwa masu kallo. To nan tare da ni ina tare da shi Malam Baban Sadiq ɗin, wanda yake chief imam ne a masallaci da ke Garki, kuma yana da rubuce-rubuce a shafuka kala daban-daban wanda yake ba sai an yi ta dogon bayaninsa ba. Duk jama'a masu kallon wanda suke bin wannan shirye-shiryen sun ji bayanansa da kuma gudunmuwan da yake badawa, musamman ta ɓangaren kimiyya da fasaha a wurare daban-daban. Malam, muna maka marhaban.
Barka da yau.
In ba mu manta ba, ga masu kallon mu, a wancan mako da ya gabata ya ɗauko mana bayani, har ma ya mana bayanin wasu ƙungiyoyi wanda suke lura da wasu lamura na wanda suka shafi ainihin intanet ɗin. To malam, ka ɗauko wannan bayanin ƙungiyoyi, ina gani ka warware ma ƙungiya ɗaya daga ciki. To amma akwai ƙungiyoyin da ba mu riga mun zo kansu ba, sai lokaci kuma ya yi mana halin nasa, dole dai sai da muka bar wannan fili ɗaya. To gashi kuma Allah ya dawo mana da kai.
So, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda na fara bayani a makon da ya gabata cewa duk da cewa babu wata ƙasa da za ta iya tunƙaho da cewa ita ce ta yi wa fasahar intanet gata, kuma ba za ta iya hana kowa mu'amala da shi ba, wannan baya hana har wa yau ya zamanto akwai waɗanda ke lura da shi. Kuma samuwar waɗanda ke lura da shi ne, ko kuma samuwar tsari a cikin fasahar intanet shi ke nuna akwai masu lura da shi. To amma sai dai su suna nan kamar yadda Bature ke cewa under the hood. Ma'ana ba kowa ke sanin su ba idan ba wanda ya karanci abin da ke da alaƙa da su waɗannan kamfanoni ba.
Wara alkawalis kenan.
Yauwa, na yi bayani akan kamfani na farko, ma'ana Internet Engineering Task Force. Ma'ana kamfanin da, ko in ce ƙungiya ce ba kamfani ba. Yauwa, domin aka ce kamfani kamar ana harkar kasuwanci.
Kasuwanci.
Ƙungiya ce ta masana ƙwararru akan harkar kwamfuta, waɗanda suke zama su kalli fasahar intanet. Shin wane naƙasu ko wasu ƙalubale yake fuskanta wurin sadarwa? Kuma ya za a yi a warware wannan ƙalubale? Sai su zauna, masana ne, a ce to daga yau an ba da dama, kamar dai yadda ake da ƙungiyar Rabitatul Alamil Islami. Idan wata ƙadiyya ta faɗo ma al'umma, sai a zauna a ce wa malamai to an ba da daga nan zuwa wata 5 a je kowa ya je ya yi bincike akan kaza. In ka gama bincike sai ka zo ka kawo kai presenting. To haka suke yi.
Su ga ma'aikatan gwamnati ne wanda kuma aikinsu kenan suke gudanar da wannan abubuwan, ko kuwa
Masu zaman kansu ne, ƙwararru ne masu zaman kansu wanda Allah ya hore musu ilimin kwamfuta.
Kuma ba wani kuɗi da suke sa?
Babu wani kuɗi da ake ba su, illa dai akwai ƙungiyoyi na kasuwanci irin su Yahoo da sauransu waɗanda su a nasu ƙashin kansu suna taimaka musu da wani abu. Amma mutane ne wanda dama can suna da sana'arsu. Suna da kaman wasu ne kawai su zauna masu ra'ayi iri ɗaya su ƙirƙiri wata ƙungiya don amfanin al'umma.
To.
So kaga nan ba wata riba suke expecting ba in ba lada ba mutum. To tunda su kuma galibi ba musulmai ba ne, amma Bature ba abin da ya fi ji na daɗi a zuciyarsa irin ya ga shi ya yi maka wani abin da kawai Ya ci da kai gaba misali, ana shi tunani wanda hakan zai iya yiwuwa yana da manufa tabbas. To amma a zahiri zai nuna maka cewa yayi ne kawai don amfanin kowa. Na'am, abin da nake ta bayani akai dai har wa yau shine wayannan su ne waɗanda suka ƙirƙiri ko suke taimakawa wurin samar da hanyoyin da ake daɗa inganta tsarin sadarwa tsakanin kwamfutoci. Su kuma suna haka ne ta hanyar rubuce-rubuce. In suka rubuta aka tabbatar da abin da ake kira draft. Ma'anan draft shine kai ka kawo ka'idarka, wannan ya kawo, wannan ya kawo. In aka duba sai a ga to me abin da za a iya haɗawa. To an haɗa tsakanin na wane da wane, sai a ce to yanzu an yadda abu kaza ya zama kaza, abu kaza ya zama kaza, abu kaza ya zama kaza. Da zarar an amince sai a ɗauki wannan draft ɗin kuma sai a baiwa kamfanoni waɗanda suke ƙera ainihin na'urorin sadarwa, su kuma sai su aikata wannan rubuce-rubuce a aikace. Wannan shine abin da ke faruwa. To na yi bayanin wannan kamfani na IETF.
IETF.
A yau insha Allahu zan ci gaba. Kamfani na biyu shi ne, ko in ce ƙungiya ta biyu ita ce ƙungiyar World Wide Web Consortium, ma'ana ana kiranta W3C.
To.
W3C, ma'ana World Wide Web Consortium, ma'ana WWWC haka ake kiransu. Wanda ya samar da wannan ƙungiya shine ainihin wato Farfesa Tim Berners-Lee. Kamar yadda na bayani, shine wanda ya ƙirƙiri ƙa'idodin da suka taimaka aka samar da shafukan yanar sadarwa masu kala da abin da ake kira interactive web, ma'ana ka shiga gidan yanar sadarwa ka yi bayani, ka nemi bayani a baka amsa, ko kuma ka yi wani abu shafin ya toro maka tambaya ba tare da ka ga wani da ke zaune ya yi waya da Yauwa, 1990 zuwa 91.
1990.
To shi wannan bawan Allah shi ya ƙirƙiri wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya aikinta shine taimakawa wurin samar da ƙa'idodi na ilimin gina shafukan intanet. Ma'ana duk wani ilimi da ƙwarewa wanda za a iya amfani da shi a inganta shafin gidan yanar sadarwa, ma'ana website kenan. Su kuma wannan ƙungiya aikinsu kenan. In ka shiga wani gidan yanar sadarwa sai ga babu komai a ciki sai rubuce-rubuce kawai a sama. In ka matsa sannan a kai ka wasu wurare. In ka shiga wani gidan yanar sadarwa ka ga kamar ka shigo kasuwa. Hotuna nan rambatsau ga su nan ko ina. In ka shiga wani wurin kuma gaba ɗaya rubutu kawai za ka gani. In ka shiga wani wurin ka ga an tsara rubutu ta hannun dama, wannan ta hannun hagu. Wani wurin kuma ka ga labarai ta ɓangaren a ƙasa kawai suke. Haka ga su nan duk wayannan tsare-tsaren an samar da su ne ta hanyar abin da ake kira web programming. Ma'ana ilimin ko kuma ma'ana ilimin dabarun gina ainihin shafukan gidan yanar sadarwa. To wannan ƙungiya ta ainihin W3C aikinsu ne su samar da wannan, kuma su ne suka taimaka wurin samar da ƙa'ida ginanniya a cikin kowace na'urar sadarwa wacce za ta iya baiwa wayar salula mu'amala wurin neman bayanai da ba da su tsakaninta da kwamfuta. Ma'ana abin da ake kira mobile web kenan.
Mobile web.
Yanzu nan galibi idan ka shiga gidajen, akwai gidajen yanar sadarwa waɗanda idan ka shigar da adireshin su a wayarka ta salula, ka shigar da www.google.com, da zarar an buɗo maka gidan yanar sadarwa, idan ka duba inda adireshin ke rubuce, sai ga adireshin ya canza daga abin da ka rubuta.
Ya ba da wani daban.
Eh, sai ga ya rubuta http forward slash m ko kuma mobile dot gidan yanar sadarwa.com. Me wannan ke nufi? Cewa a jikin wayar salula akwai ka'ida da aka samar wacce ko da ka shigar da adireshin gidan yanar sadarwa, in dai wannan gidan yanar sadarwan suna da gidan yanar sadarwa ko shafin yanar sadarwa na musamman wanda wayoyin salula ke amfani da shi, to nan take wayar za ta juya zuwa ga wancan gidan yanar sadarwa ba tare da ka sani ba, automatically.
Tilka'iyan kawai ya shiga.
To wannan ka'ida, wannan ƙungiya ta World Wide Web Consortium su suka samar da ita, ko kuma W3C. Suna wannan sana'a kamar yadda na yi bayani, ko wannan aiki su ma kamar ƙungiyar da ta gabace su ne. Babu wani wanda ke biyan su wani kuɗi, illa a yanda suke zaune ma da yake galiban su za ka samu masu sana'o'in kansu ne. Sun ɗora wa kansu haraji, suna biyan kuɗin kamar yadda ake biyan kuɗin Laraba a makarantu. Suna biyan wasu kuɗaɗe na musamman waɗanda wannan kuɗaɗen ke taimaka musu wurin shirya tarurruka da suke a shekara-shekara ko a wata-wata, ko kuma idan sun kafa wani kwamiti ya je ya duba wani al'amari da yadda za a inganta wani al'amari, a ɗauki kuɗi daga nan a bashi. To wannan kuɗaɗen su da kansu suke taxing kansu suke biya.
Su biya shi.
Sai kuma kamfanonin sadarwa da suka fahimci muhimmancin wannan lamari, sai su ma suka zo suna ɗan ba da wasu 'yan abin tallafi misali, amma ba wani abu ne wanda wai su suke karɓan albashi suke sawa aljihunsu.
Tallafi.
Wannan ƙungiya ta biyu kenan. Ƙungiya ta uku kuma W3C.
WWC. W3C.
Ko World Wide Web Consortium. Ƙungiya ta uku kuma ita ce ƙungiyar da ke samar da ainihin adireshin gidajen yanar sadarwa.
To.
Kaga mun yi bayani akan waɗanda ke samar da ƙa'idodin sadarwa da inganta shi.
Ƙa'idojin sadarwa.
Mun yi bayani waɗanda ke samar da ƙa'idar inganta shafin yanar sadarwa.
Yanar sadarwa.
To wata adireshin shi kuma fa ga ƙungiyar da ke samar da shi.
Ita kuma daban.
Wannan ƙungiya ita ake kira Internet Corporation for Assigned Names and Numbers. A gajarce ana kiranta ICANN. A I C A I C A N N.
In muka dunkula, me kenan yake nufi?
In aka dunkule, Internet Corporation for Assigned Names and Numbers, ma'ana ƙungiyar da ke samar da sunaye da lambobi. Mu kiyaye, sunaye da me? Da lambobi.
Lambobi.
Za mu ji me yasa aka ambaci sunaye da lambobi. An gane? An ambaci sunaye ne da lambobi na kwamfutoci ana ko na shafin yanar sadarwa, kamar yadda na bayani, duk wani gidan yanar sadarwa da ka sani yana cikin wata kwamfuta ne. Wannan kwamfutar kuma ita ce kwamfutar ka ko wayarka ta salula za ta je ta ce, wance wane ya aiko ne, yana buƙatar bayani nau'i kaza, ba ni. Ita kuma sai ta duba ta ga buƙatar da wayarka ta zo da ita. Shin wannan buƙatar ta cika ka'idar da ya kamata a karɓa? In ta cika, sai ta ɗebo gaba ɗaya sai ta baka.
Sai ta ba da.
Ita kuma wayarka sai ta nuna maka. To ta ya ake yi zancen ke kasancewa tsakani? Na yi bayani na ce ma'anar intanet shine haɗe-haɗen da ke tsakanin ko jone-jone da ke tsakanin kwamfutoci wanda ke haddasa su yin magana da juna wurin badawa ko karɓan bayanai, sanadiyar sinadaran IC, TCP da IP, kamar yadda na yi bayani. To a nan wannan ka'ida ta adireshi, wannan lambar da kwamfuta ke ɗauke da ita, ita ce lambar da aka juya ta. Wannan kamfani ko wannan ƙungiya ita ce ke da alhakin juya wayannan lambobi zuwa suna. Na yi mana bayani na ce yanzu misali in ka ce www.sunnatv.tv, kaga wannan adireshi kenan. Ko yaro ƙarami dan firamare ka bashi wannan zai iya karanta maka. To amma asalin wannan adireshin lambobi ne. Za ka ga 207.125.10.1.1 misali, haka za ka gansu. To wannan lambobin, tunda akwai wahala a ce kowane gidan yanar sadarwa a ce yana da lamba, kamar lambobin wayar salula yanzu misali, inda a ce baka da, babu wata manhaja a cikin wayar ka wacce za ta baka damar rubuta sunayen mutane, a ce lambobi da kawai ake rubutawa, kai kanka ka san zai wahala ce ka haddace lambobin.
Ai da yawan ma ba mu haddace lambobin mu ba.
To sai aka To sai aka kirkiri wannan ka'ida ta juya lamba ya zama suna don sauwaƙewa. To wannan hukuma ta Internet Corporation for Assigned Names and Numbers, ma'ana ICANN, ita ce take da alhakin wannan aiki. Ita ma kamar yadda dai bayani, sauran kungiyoyi su ma kuɗin laraba suke ɗorawa kansu, sai dai kuma suna da dillalai waɗanda suke kira registrars. Za ka iya cewa to yanzu a Najeriya, ina Najeriya, ina son gina gidan yanar sadarwa, ya za in samu adireshi? To su wannan registrars din, su aikinsu kuma shi ne su ainihin baiwa kwamfutar ka lambar kwamfutar ka, su bata namba, su bata suna. Idan kuma ka je ka gina gidan yanar sadarwa amma sai ka kai ma wani da ya adana maka, wani kamfani da ake kira hosting companies, ka kai su adana maka, to su ne kuma za su, kafin su adana maka, za su ce to wani suna kake so? In ka ce kaza, sai su ce to tsaya a binciko. Sai su je wannan hukuma ta ICANN su binciko, babu wani wanda ya taba amfani da irin sunan da kake so ka sa. Watakila ina so in sa www.babansadiq.com, sai a duba a duniya akwai wanda ya taba amfani da babansadiq.com. In eh, sai a ce in canza.
Kuma za a iya samu?
Za a iya samu, ba hakikanin Baban Sadiq din ba fa.
Eh, za a iya wanda ya taɓa da shi.
Yawa, za a iya samun wani ya amfani da wani suna. To sai a canza maka. Kamar yadda idan kana so ka buɗe kamfani, in ka je registration a CAC, Corporate Affairs, sai an yi bincike a tabbatar babu wanda sunan shi ya zo iri ɗaya da naka, kana zo a yi ta rikici. To wannan shi da abin da suke bi. Da zarar an tabbatar babu, to wannan lambobin naka na kwamfuta sai a sulmiyar da su, a maida su su koma www.babansadiq.com. Shikenan, magana ya ƙare, sai ka ci gaba da amfani da shi. To duk wanda ke da wannan adireshin naka, ko a ƙasar China yake, kai kuma kana ƙasar Greenland, can jiha ta ƙarshe ta ƙasar Amurka, a Alaska afwan, to idan ya cillo wannan adireshi a jikin kwamfutarsa, insha Allah za ta je kwamfutar ka da ke wannan wuri ta ɗebo bayanai ta bashi ya kalla. So wannan ƙungiya ta ICANN ita kuma aikin ta kenan. Wayannan a taƙaice su ne manyan kungiyoyi guda uku. Akwai Internet Society Group, akwai Internet Registration Group, suna nan kala kala, amma duk wani aikin da suke yi gaba ɗayan su mabiya ne ga wayannan kungiyoyi guda uku.
Yanzu malam, da yawan miliyoyin mutanen da ke raye a bayan ƙasa, wasu a ƙauyuka, wasu a birane, wasu a ƙasa, wasu a waje, ko da a China mutum yake, ni kuma ina nan Najeriya, In dai wato yadda ya buɗe shafukan shi na Intanet, ba zai nawa na buɗe in dai ya kama da nashi ita kwamfuta, sai sun nuna cewa akwai alaƙa tsakanin wannan da wannan, ko a hana ni ba zai.
Sosai. Intanet. Sacin Yanzu haka idan kana so, akwai wani shafi na musamman, ba zan iya tuna adireshin shafin ba, wanda idan kana so ka gashin lambobin, yanzu misali kamar gamji.com ko bbc.co.uk ko wanda kullum ake maimaita mana idan muna sauraron gidan Yawwa, idan ka ɗauki wannan adireshin, akwai gidan yanar sadarwa inda zaka je ka shigar da wannan adireshin, ka matsa, sai a nuna maka hakikanin lamban kwamfutar da ke ɗauke da wannan, wanda shine aka juyar da su aka mai da su bbc.co.uk.
Gidan rediyo.
To wannan lambobin da ake dubawa. Da haka shi wanda zai baka, wanda zai adana maka kwamfutar ka, idan ya je zai adana maka gidan yanar sadarwa ka, idan ya je wurin rajistara, wurin dillalan da ke bada wayannan sunaye, ya ce ga sunan da nake son in amfani da shi, sai su ɗauki Abin nan, wannan lambobin saba ɗin shi.
Lambobin da
Wannan lambobin za a cilla. In aka cilla aka ga babu wanda ke da suna irin wannan, to shikenan sai a baka.
Wato da lambobin ake lura.
Eh, da su ake lura. Wannan shine abin da ke faruwa. To kaga wannan ya tabbatar mana cewa akwai tsari cikin lamarin. To wayannan kungiyoyi guda uku da sauran waɗanda suke yaran su ne ko kuma ainihin ƙananan dillalan su ne, su suke tafiyar da wannan tsari.
Duk dai suna komawa zuwa ga waɗancan.
Na intanet Zuwa ga wayannan guda uku. Insha Allah.
To gashi mun ka ɗauko bayanan intanet ɗin da abubuwan da ake lura a cikin intanet da komai da komai. To amma intanet ɗin na tabbatar bai rasa wasu amfanoni wanda mutane za su amfana da su. Da na gani. Yanzu haka muka ɗauki intanet ɗin muka aje a gaba, wani ya yi min tambaya ce, "Kai baban mana, menene amfanin intanet?"
Na'am.
Me zan ce?
To, daga cikin rubuce-rubuce da nake yi, akwai wasu zantuka guda uku da nake yawan gaya ma mutane dangane da abin da ni na ji kuma na fahimta daga yanayin yadda malamanmu musamman, kamar yadda muka sani ko ƙadiyoyi na abin da ya shafi fatawa, za ka samu ana samun khilafat haka.
Eh, saɓani.
Al'umma ko in ce galibin malamanmu sun kasu kashi uku. Akwai waɗanda suke ganin bai kamata a yi mu'amala da fasahar intanet ba kwata-kwata. Waɗanda suke ganin eh, saboda ɓannan da ke ciki.
Gaba ɗaya? To.
Saboda in ka duba za ka ga asalin waɗanda suka ƙirƙira abin ko waɗanda abin ya fi shahara wurin su galibi ba musulmi ba ne. Ba wai ba musulmi ba, ba su ma damu da kiristanci ba. Mutane ne waɗanda suke rayuwa irin ta dabbanci. Me yasa kake ganin ƙasashen su da wutar lantarki da ruwa da hanyoyin sadarwa komai rau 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 rau? Na farko jarabawa ce. Na biyu kuma saboda sun tabbatar da amana cikin kasuwanci kamar yadda na gaya maka. Duk da irin zaluncin da suke da sauransu, za ga ƙasashen su gaba ɗaya komai kamar yana tafiya daidai. Ba wai daidai yake tafiya ba, sai ka zauna nan zaka fahimci matsalolin da suke fuskanta. Amma almuhim dai muna musu ganin cewa sun ci gaba a zahiri. To kuma ba su da wata ka'ida ta rayuwa galibi in dai ɓangaren abin da ya shafi mu'amala ne da abin da bai dace ba. Su sun baiwa zukatansu ne kawai, zukatansu zama to alƙalai kan abin da za su yi. Idan kana son abu kawai ka yi shi, in baka so kawai watakila kai ne baka so ka bar shi. Wannan kenan. Domin kamar yadda ake cewa galibi zaka samu mutum nawa ne ma da wahala ka gama jami'an su irin coci suna cika a ƙasashen nan. Zai wahala kamar yadda masallatan ke cika Ba su damu da addini ba.
Tunda ba a damu da addinin ma wasu.
To wasu malamai suna ganin cewa ɓarnan da ke cikin fasahar intanet, kamar yadda zan zo yi bayani watakila a cikin shiri da ke gaba, wato ya fi amfanin da ke ciki, don haka suke ganin ya kamata a guje shi. Wasu kuma suka ce a'a, baka iya gudun abu sai ka me, sai ka san hakikaninsa.
Sai ka san haƙiƙanin.
Kamar yadda wani mawaki ke cewa alimtu sharra la li sharri lakin li tawqihi wa man la ya'lamu khayra min sharri waqa fi. Yace kai ƙoƙarin sana sharri ba wai dan ka ainihin kai ingimasi ciki ba, sai dan me, ka san hakikanin abin da ke ciki, domin in baka san sharri ba za ka iya fadawa ciki.
Eh, haƙiƙa.
Wasu kuma suka ce a ya halatta, suka ce ma wajibi ne. To a ƙarshe dai yawa Allah na cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata.
Amma
Akwai fa'ida, akwai illa a cikin intanet. Wannan shine abin da ya kamata a gaya wa jama'a kamar yadda nake faɗa. Bayan nan fa'idodin da ke cikin intanet suna da matuƙar muhimmanci, domin akwai abubuwan da fa'ida ce wacce zaka samu halaliya ce. Akwai abin da zai iya zama wajibi akan ka sai ka yi, ko dai wajibanci ta ɓangaren hukuma, ko wajibi a matsayinka na musulmi wanda wani ƙadiyya ko wani al'amari ya shafe ka dangane da abin da rayuwa ke gudanuwa a kai. Abu na farko dai daga cikin fa'idodin intanet kamar da muka sani shine sadarwa. Ya sauwaƙe sadarwa kamar yadda muka sha bayani. Duk bayanan da muke gaba ɗaya, da masu shiga Facebook da masu shiga Twitter, duk abin da ake gaba ɗaya kawai abu ɗaya ake shine sadarwa. Wannan sadarwan shi ne abin da ya samar da ababe da dama kuma. Wannan sadarwa yana yiwuwa tsakanin kwamfuta da wayar salula, tsakanin farin fata da baƙin fata, tsakanin namiji da mace, tsakanin yaro da tsohuwa, ga su nan gaba ɗaya. Yanayin yadda duniya ta game a halin yanzu ya fi kusan kowane zamani gamewa. Wannan shi ne abin da malaman tarihi suka tabbatar, shi ne abin da malaman addini suka tabbatar mana, saboda me, a bisa waƙi'a ta rayuwa babu wani tarihi ya bai taskanto mana wani yanayi da aka yi makamancin wannan ba, inda kana nan yanzu yanzu za ka yi communicating da mutumin da akwai tafiyan kusan miliyoyin kwanaki tsakaninka da shi, sai a wannan zamani. So kaga kowane zamani da irin siffar da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara masa ya kasance a ciki.
Hakika.
To wannan tsari na sadarwa kenan. Abu na biyu, akwai saye da sayarwa kamar yadda na sha bayani.
Eh, kai bayani.
Yawa, za ka tallata hajojinka, za ka tallata kanka, za ka tallata bayanai ko abubuwan da kake buƙata. Wannan shi ne nau'in fa'ida ta biyu da ke cikin fasahar intanet. Saye da sayarwa, za ka iya saya, za ka iya sayar. Kamar yadda na baka misali, wannan littafin da ke hannuna ta hanyar intanet na saya. Ina zaune a gidana kawai na abin nan. Akwai irin su da dama.
Haka ka faɗi makon jiya.
To akwai bayan su akwai masu sayan motoci na shiga ta hanyar intanet.
Intanet ɗin?
Sosai kuwa. Mota wannan ba irin na kwatano ba, mota mai ainihin wato takarda mai kyau, jinin takarda daga wata ƙasa a kawo maka. Sannan bayani kan me ya shafi ya za a yi kai kasuwancin babu matsala, wannan bayani da kuma mai zaman kanshi. Amma almuhim dai akwai saye da sayarwa a fasahar intanet.
Abu na uku, akwai neman bayanai don bincike. Idan kai Allah ya hore maka ilimi na bincike, to insha Allah fasahar intanet zaka iya zama a ɗakin kai karatu sosai, amma da sharaɗin ka san abin da kake buƙata, kuma ka san kana da manufa kan abin da zaka yi.
Oh, karatu kawai haka ko karatu a irin na makaranta da certificate?
Karatu na makaranta da karatu na bincike. Wannan karatu na bincike ne tukun muke bayani akai.
To,
A matsayin ka na researcher, kamar wanda ya shahara wurin bincike, zaka iya yin abubuwa da dama a fasahar intanet. Zaka iya binciko abubuwa da dama waɗanda inda za a tara maka su cikin littafai sai su cika maka ɗaki ko su cika wannan hall din, amma zaka cikin kwamfuta zaka iya taskance su, kuma zaka iya buɗe su kai ta karantawa. Misali, akwai kwamfuta ta wacce aka taba sace mun, bayanan da ke cikinta, littattafan da ke cikinta kaɗai sun kai gigabyte 10. So kaga inda kuwa za a tara littattafan ne a ɗakin da nake gaba ɗaya, ba zan samu wurin kwanciya ba. So wannan kenan daga cikin fa'ida ta fasahar intanet, zaka iya samun irin wannan littattafai ka karanta, kai mu'amala da su, ka hararo abubuwa da dama waɗanda wasu ba san su ba.
Yanzu ana iya samun kamar ɗakunan karatu ma kenan a cikin.
Wannan kenan. Sosai kuwa, kafin mu zo kan wannan. Abu na uku, abu na huɗu shine akwai addini.
To malam, yi haƙuri da Allah, kafin mu zo ɓangaren addini ɗin nan. Ka ɗan yi maganar cewa an sace maka kwamfuta da ta yanzu yadda duk ake samun waɗannan abubuwa har da barayi da sauransu a intanet, babu 'yan sanda misali?
Jami'an tsaro?
Eh.
Akwai su, amma ba jami'an tsaro irin waɗanda ka sani ba, irin wanda muke da su masu tsayawa akan hanya da tufafi da kulki ko bindiga ko tear gas ko wani abu. A'a, kamar da na maka bayani, duk abin da muke da shi a duniya ta zahiri, to akwai makwafin shi ko makamancin shi a ainihin duniya mai kamar duniyar da muke ciki, ma'ana virtual world ta internet kenan, a yanayin da ya kamaci internet. Mu kiyaye wannan ka'ida, a yanayin da ya kamaci internet.
kamaci
Yawwa, saboda haka idan ka ce 'yan sanda, malam jiya yake maka bayani akan drivers.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yake cewa drivers wasu 'yan ƙananan masarrafai ne, 'yan ƙananan programs ne ko softwares waɗanda suke haɗa alaƙa tsakanin hardware da kuma software.
Da software.
An gane ai, ko tsakanin wata hardware da wata hardware. So kaga wannan ke nuna maka cewa lallai wayannan, me yasa aka kira su direbobi, drivers?
Webmaster kenan.
Yawa, webmaster ya kira su direbobi saboda me? A nuna maka sunan su ya kamaci aikin da suke yi. To haka kuma muna da sojoji tabbas waɗanda suke lura da al'amuran da mutane ke yi. Sannan akwai su a tsarin masarrafai, akwai su a tsarin manhaja, akwai su a tsarin hardware, duka wanda za su iya hana mutum aikata wani abu, kamar yadda insha Allah in bayanai ko mahallin bayani ya zo, insha Allah za mu yi bayani.
Sai ka ɗauko maganar addini kuma.
Yawa, to bayani akan addini a intanet, tabbas a halin yanzu ina tabbatar mana yin alwala amaliyan shine kare abin da ba za ka samu a intanet ba. Amma hatta yadda ake yin sallah, daga lokacin da za ka kabbara haka sallah ne, za ka ga yadda ake yi a bidiyo ne, a hoto ne, ko kuma through animation ne, kamar yadda na mana bayani, duk wannan na samuwa. Sannan karatu na hadisi da sauransu, wannan ba a magana. Duk wani littafi da kake takama da shi a addini wanda magabata suka rubuta, za ka same shi ko dai a tsarin PDF ko kuma a tsarin ainihin wato HTML, ko kuma a kowane yanayi dai irin yanayin da ake ainihin taskance bayanai a intanet.
Su ma hurumomi ne nan da
Hurumomi ne. Misali, akwai shafi mai suna Ruhul Islam, www.islamspirit.com. Idan ka shiga wannan gidan yanar sadarwa, suna da mausu'at na littafan su Ibn Taymiyyah, su Ibn Qayyim, su Imam Nawawi. Littafi abin nan manhaja ce ya karama zaka saukar a kwamfutar ka, littafan Ibn Taymiyyah sama da 100 zaka gansu a ciki, da su duk wasu littafai da ka sani, ko da littafi mujalladi 100 ne zaka gan shi a ciki. An taskance, zaka iya shiga kowane shafi ka karanta abin da zaka karanta kuma ka rufe gaba ɗaya. To kaga wannan ke nuna maka cewa samuwar fasahar intanet zai taimakawa wurin samar da irin wayannan manhajoji, ko ya samar da wannan tsari da zaka samu littattafai da dama kyauta ba tare da ka wahala ba, kuma ba ko sisin kwabo.
Ba ko sisin kwabo.
Eh.
To amma ka ɗauko wata magana da ta ɗan so ta ja hankali na, da ka ce za a yi sallah da menene duk za a samu, sai ka ce alwala ne. Me
Eh, shi alwala, to ai alwala abinda nake nufi wani abu ne wanda ke bukatan ka yi shi da ruwa. Ma'ana, kamar yadda na yi bayani, through animation zaka same shi a animation, ma'ana hoto wanda ke mai motsi, ana koya maka ga yadda zaka yi alwala da sauransu, tabbas zaka samu. Abin nufi, wani abu ne wanda, ko in ce tsarin da yake gudanuwa a intanet, tsari ne wanda zai iya baka dama duk wani abu na addini zaka iya aikata shi, kuma ko in ce zaka koyi yadda ake aikata shi. Abin da ake buƙata a gare ka, kamar yadda watakila nan gaba za mu iya zuwa kai kan abin da ya shafi illolin da ke cikin intanet, shine idan baka san hakikan abubuwa ba, ko Allah bai hore maka marabi ba, to kaga nan da matsala. An gane? Amma idan ka san me zaka je nema kuma me kake nema, to insha Allah nau'ukan bayanai suna nan da yawa. Akwai ghassun da samin, mai kyau da wanda yake rubabbe duka. To kaga idan mutum bai san me zai je nema ba, sai je ya ɗiban ainihin wato ya zama hatibu lailin ke. To kaga irin yawa.
Kowanne ya haɗu ya tarkato.
To amma in ba haka ba, insha Allah in dai ka san abin da kake nema, fa'ida zaka fa'idantu sosai insha Allah. Kuma mu kiyaye Fasahar intanet, duk da yake akwai batsa da ashararanci kamar yadda za mu zo wata nan gaba insha Allah, amma mu sani fasahar intanet ta sha bamban da rediyo ko TV.
Kuma?
Sosai. Inda ta sha bamban da su, a rediyo yanzu idan ka kama gidan rediyon Kaduna sai aka sa kiɗa, kuma kai baka son kiɗa, ya za ka yi?
Sai na canja tashar na koma.
Sai ka canza tasha ko? Yawwa, amma abin da nake nufi, ka kamo tashar misali, kuma kai baka so ka bar tashar, kuma an sa abin da baka son ji, ya za ka yi?
Sai na kashe.
Ko dai ka haƙura ne ko ka kashe. Ka kashe ka rabu. To a fasahar intanet sai idan kai ne ka ɗauki kalma ka rubuta abin da ke da alaƙa da wannan misali. Amma in ba haka ba, in ka ga wani abin da ke da alaƙa da batsa, to ɗayan biyu ne: ko dai ka shiga shafuka na irin su Facebook, inda abin da kake mu'amala da shi a wurin kyauta ne, su kuma suna da haƙƙi su sa tallace-tallace. Su kuma kamar yadda na yi bayani, addini baya ainihin musu kaidi a rayuwa. Don haka daga cikin tallace-tallacen da suke sawa za su iya sanya ainihin wato abin da ya saba wa shari'a. Za ka ga mace a tuɓe daga ita sai ɗan tofi, watakila sai dan ka kalla ka ɗan kau da fuska misali, ko ka canza tasha. To amma in dai abin shafin da ka buɗo babu wata matsala, to insha Allah haka za ka zarce gaba ɗaya, kai abin da kai har ka shiga har ka fita baka san abin da ke faruwa ba.
Lafiya lau.
Insha Allah.
To gashi wannan mun ɗauko bayanai, mun yi maganar fa'idoji da illoli ne wanda za mu shiga cikin su ma muna kai.
Muna kai.
To ka ɗauko guda ɗaya ka ce sadarwa, wanda kuma duka wannan bayanin duka dai muna kan sadarwa ne.
Sananne ne, insha Allah.
To bayan sadarwan kuma akwai wani abu ne daban koko?
Eh, ana bayan ce saye da sayarwa.
Saye da sayarwa ne.
Bayan saye da sayarwa kuma akwai karatu ko kuma bincike na ilimi wanda za ka yi research ke. Sannan kuma ne bayani na ce akwai fahimtar al'amuran addini. Yawa, wurin samun fa'ida na karatu da sauran abubuwa.
To akan sami kamar misali irin taron lecture lecture ko workshop ko wasu abubuwa da akan yi na zahiri?
Eh, ai wayannan abubuwa na faɗe su ne a dunkule. Amma muhadarat za ka same su a bidiyo, muhadarat za ka same su a sauti, muhadarat za ka same su a me, za ka same su a an taskance su.
Tarurruka na ilimi.
Yanzu misali akwai masarrafa ta musamman ko manhaja ta musamman, ana kiranta transcription software. Wannan zama da muke yi, idan akwai wanda ke riƙe da wayar salula ko kuma wannan ainihin wato taskancewa da ake yi ta hanyar kyamara, idan muka gama, akwai inda za ka je ka samu wannan masarrafa ka sa a kwamfuta ɗinka, ka ɗauko wayannan bidiyo gaba ɗaya ka zuba mata, za ta kawo maka su a rubuce gaba ɗaya.
Ta aje a gaban ka.
Duka, ko tari kai za ta rubuta shi. Transcription software kenan. Sai dai idan ka zo gyara su, editing, abinda baka buƙata ya zama to a rubuce sai ka cire.
Yanzu ni da kwamfuta ta a gaba.
Amma ko sauti ne ko hoto, za ta kawo maka su a rubuce, za ta rubuta maka su.
To.
Shi yasa a'a, ka duba galibin littafan Uthaymin, ai galibi kasiyat ne, shara'it ne, kasuska ne. Ɗaukan su ake kawai a mai da su cikin CD. In aka mai da su cikin CD, sai a cilla wa kwamfuta, ita kuma sai a buɗe wannan masarrafa ta ainihin wato transcription software, gaba ɗaya sai ta kawo su gaba ɗaya. In ta gama kawo su in a rubuce, sai a yi printing ɗin su kawai, sai malaman su zauna su gyaggyara su, inda za su yi taliki su yi taliki, inda za su yi tahqiqi su yi tahqiqi, inda za su yi tankiki su yi tankiki.
Turƙash.
Ba wai zama za a yi kawai ana alif kana rubuta alif da sauransu. Wannan shekara nawa za ka yi kafin ka gama?
Jama'a masu kallon mu, kun ji ashe ana iya ɗaukan sautin wani a sama kwamfuta ta kawo shi a rubuce.
A rubuce sosai.
To ga shi mun abin nan, amma saboda lokaci ya dan abin nan, muna son mu dan ji hutu rabin lokaci nake sanda Allah kada a yi nisa da akwatunan gidan talabijin. Kuna tare da Sunna TV tare kuma da Malam Abdullahi Salisu Baban Sadiq. Insha Allah muna tare. Assalamu alaikum, Malam Abdullahi Salisu.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن.
To lale marhabin masu kallon mu nan wato ɗakin gabatar da shirye-shirye da kuma masu kallon mu waje. Muna muku marhabin da dawowa kuma muna ce muku assalamu alaikum. Muna tare da Malam Abdullahi Baban Sadiq yadda ya jero bayanai gaba ɗaya akan abubuwan da suka shafi intanet har muka zo kan fa'idoji da kuma amfanin da intanet yake da shi.
Mun yi bayani, amma sai tsaya akan abu ɗaya kawai ya toge, ya dinga zabga bayani wanda yake a sai da muka kai ƙarshe ba mu samu mun kammala ba. Amma yanzu gashi muna tare da malam, mun gama bayani akan fa'ida ta farko da take bayani akan sadarwa. Yanzu muna son mu ci gaba akan bayani na biyu.
Mun yi bayani kan saye da Mun yi bayani kan saye da sayarwa.
Bayani akan duka dai suna ƙarƙashin abin da ya shafi wannan.
Muka yi bayani kan karatu. A'a, ai duk jeri ne na fa'idodin. Da muka yi bayani kan fa'ida ta huɗu ita ce ɓangaren abin da ya shafi ci gaban addini.
To.
Yauwa.
To yanzu za mu ci gaba kenan daga kan waɗannan abubuwa wanda muka yi na saye da sayarwa, karatu da sauran ilmantarwa.
Eh, insha Allah. Na'am, na'am. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yi bayani abin da ya sa watakila malam yake ganin kamar duk bayanin da nake akan abu guda ne, saboda na ce duk abin da ake gaba ɗaya kan sadarwa ne.
Sadarwa.
Yauwa. Saboda wannan ita ce ƙa'ida da ya kamata mai karatu ko mai sauraro ko mai kallo ya ainihin haddade ya kuma riƙe. Cewa duk abin da za ka yi na waya ne, na bidiyo ne ko na wane ne ta hanyar intanet ko kuma ta hanyar kira, sadarwa ne.
Sadarwa.
To fa'idodi akwai fa'ida. To fa'ida ta farko ita ce sadarwa ita kanta.
Ita kanta.
Fa'ida ta biyu na yi bayani kan kasuwanci, saye da sayarwa. Fa'ida ta uku na yi bayani kan bincike, ma'ana fa'idodin da mutum zai samu wurin bincike, research kenan. Fa'ida ta uku, ta huɗu ita ce abin da ya shafi karatu na addini. Yanzu nan insha Allah zan tashi fa'ida ta biyar. Fa'ida ta biyar insha Allah wanda za a iya samu ko kuma ce ake samu dangane da abin da ya shafi mu'amala da fasahar intanet, akan samu karatu da kuma karantarwa. Ma'ana karatu da karantarwa shine za ka iya yin karatu. Wannan karatu an-nizami, karatu na tsari na aji, za ka iya yin shi.
Na tsari.
Zan ƙara maimaita mana cewa duk abin da ake a wannan duniya tamu ta zahiri ana yin irin shi ko makamancin shi a duniyar intanet a muhalli da yanayin da ya shafe shi. Yauwa, saboda haka akwai azuzuwa a intanet, akwai malamai, akwai hanyoyi da dama wasa'il inda za a iya taimaka maka yi karatu, ka gama kuma a turo maka shaidar karatunka ta intanet ko a turo maka shaidar karatunka ta ainihin barid, ta ainihin certificate sosai kuwa.
Certificate wannan da ake faɗi.
Zan ba da misali. Malam Salisu webmaster mai gidana, akwai karatuttuka da dama da ya online courses. Za ka iya yin su kuma a turo maka da certificate ɗinka, kuma certificate wacce take ma'arufa, wacce maƙabula, sananniya kuma karɓaɓɓiya.
Sananna.
Duk jami'o'in da ka sani na duniya yanzu waɗanda ake ji da su suna da ainihin online courses, ma'ana hanyoyin karatu ta hanyar intanet.
To.
Za ka karanta, ka karanto, ka bayyana, a bayyana, ka nemo bayani a bayyana maka, sannan a maka jarrabawa, a yi maka test. Wataƙila ka ce to jarrabawa ya za a yi, za ka yi cuwa-cuwa wurin jarrabawa. Tsarin shi kan mu mance na sha bayani muhalli da irin tsarin da ya shafi yanayi da muhallin intanet. Haka za maka jarrabawa kuma a haka za ka ba da amsa. Duk galibin manyan karatuttuka da ake na ƙwarewa kan harkar kwamfuta akan yi su ta hanyar intanet ne. Kuma za ka je ka sai abin da ake kira voucher. Ma'anan voucher shine za ka biya wasu 'yan daloli ta hanyar intanet. Misali yanzu nan ma galibin bankunan Najeriya katuttukan da muke amfani da su da ATM za ka iya saye da sayarwa da su kamar yadda na yi bayani, na ba da misali da ni kaina. Za ka iya saye da sayarwa da su ba tare da wata matsala ba saboda suna amfani da abin da ake kira secured connection, ma'ana hanyar sadarwa wadda yake mai aminci da amana. Shekarun baya da suka gabata sauran ƙasashe ba su yarda da Najeriya ba. Ba za ka taɓa iya sayen wani abu, wata haja ta hanyar intanet da kati ba saboda suna ganin 'yan 419 sun yawa. Har aka wayi gari idan ka je wani shafi kana so ka sayi wata haja sai dai ka zaɓi sunanka, sai dai ka sanya sunanka a matsayin ɗan Nijar ne kai. Wallahi ba za ka ga Najeriya a ciki ba. Cikin 'yan shekarun bayan nan ne ko a yanzu ma ba kowace haja za ka iya saya ba, kowane gidan yanar sadarwa na duniya suka yarda da Najeriya ba. Saboda 'yan matsalolin da muke fama da suna abin da ya shafi rashin tsari da zamba yawa tarbiyya yawa.
Tarbiyyar hankali.
Ala ayyi halin ana karatu da karantarwa wannan kenan.
To amma kafin ka wuce wannan ɗin malam, ya karatu da karantarwa tun da dai ƙarshe na san takarda ne za a bani. Kuma takardar nan idan na kalli to shaida ta karatu.
Ba takarda ba, shaida. Yauwa.
Idan na kalli taka shaida zan iya rubutawa daidai gwargwadon yadda taka take na fitar nima a matsayin na yi irin wannan karatun.
Ba za ka iya ba saboda a jikin shaidar da aka bani akwai abin da ake kira seal. Seal wani shaida alama ce, ramzi ne wacce take ja wacce ake maƙala ta. In ka yi jami'a za ka ga akwai wata jar alama da ake maƙalawa a jikin shaida. Kaga taka ba ta da wannan. Na biyu kuma takardar da za a baka ko da aiko maka aka yi ta hanyar intanet, in kai printing a ainihin wato na'urar buga bayanai, ma'ana printer mai amfani da kala, sai ta sha bamban da wanda ya je ya ƙirƙiri nashi saboda a ciki akwai wasu nau'ukan zane-zane waɗanda ba za ka taɓa iya yin su ba a matsayinka na maƙwaranci.
Eh. Ko na so yi.
So ko ka so yi. So ballantana ma idan sun turo maka ta hanyar intanet za su turo maka haƙiƙanin wannan ɗin annuska asaliya kenan, original copy ɗin za su turo maka ba tare da matsala ba ta hanyar barid da ka ba su. Sannan kuma ka ga wannan ita ce za ka je ka bi ka a duk inda ka je. So wannan kenan.
Mm.
Wato abin nan dai na biyar kenan, karatu da karanta.
Eh, fa'ida ta gaba akwai abin da ya shafi waraka.
To.
Waraka nau'i biyu ne. Akwai waraka ta jahilci, shine ɓangaren karatu da karantarwa ya shiga, ɓangaren bincike don neman samun gamsuwa na ilimi ya shiga. Akwai waraka ta abin da ya shafi psychological waraka, ma'ana waraka irin ta damuwa, za ka same ta ta hanyar intanet. Akwai shafuka da dama na musamman waɗanda suke ba da shawarwari kan yadda ɗan adam zai iya magance damuwa da tashin hankali da qalaqun a rayuwarsa, a mahangar addini ne ko a mahangar ilimin nafs, ma'ana mahangar psychology, ko a mahanga ta tajarrubin rayuwa kadai, duk za ka iya samun wannan bayanai. Sannan akwai waraka ta ɓangaren cututtuka na jiki kamar da na bayani, inda za ka samu likita ka tura masa sako, ko kuma akwai shafukan yanar sadarwa waɗanda ba su da sana'a sai taskance bayanan da suka shafi dukkan magungunan zamani. Magungunan zamani, idan likita ya rubuta maka magani, kana so ka san shin wannan maganin me illarsa dangane da yanayin rayuwarka, in ka je ka buga sunan maganin a intanet, za ka samu shafi da zai maka bayani daga farko har ƙarshe me ke ɗauke cikin maganin, da me da me aka haɗa shi, me illarsa, ma'ana side effect kenan, sannan me fa'idarsa, a wani lokaci ake sha, kuma iya kwanaki nawa ake shan shi. Akwai maganin da baka taɓa shan shi har abada ba, da sauran irin wannan, duk zaka samu irin wannan bayani. So akwai waraka da ake samu insha Allah, waraka ta jahilci, waraka ta damuwa, da kuma waraka na abin da ya shafi cuta na jiki ana samu ta hanyar intanet.
Kiwon lafiya.
Fa'ida ta gaba ita ce zaka iya zuba jari ta hanyar intanet.
Zuba jari.
Abin da ya kira, ma'ana kamar security trading misali. Idan muna kallon tashoshin irin su CNN da su BBC da sauransu ko Al Jazeera, za ka ga wasu kalmomi da wasu lambobi na wucewa na wulƙitawa idan aka zo al-akhbarul iqtisadiyya, ma'ana labarun kasuwanci, business news. Ka gani ta wasu kawo kalmomi da wasu ainihin wato kibiya, wani kibiyan ya yi sama kore, wani kibiya ja kuma ya ƙasa, alamar cewa kamfanin jari kaza ya ci riba, kamfanin jari kaza kuma ya faɗi da sauransu. To a hanyar intanet akwai inda zaka iya zuwa ka sai jari, ka sai haja na jari, ma'ana shares kenan. Sannan kuma ka yi monitoring wannan shares ɗin ta hanyar intanet, sannan kuma ka samu riba, in na saidawa ne ma ka sayar, duk a tsari da yanayin da ya danganci muhallin da ake ciki. Wannan za a iya samun sa. Bayan na har wa yau, fasahar intanet fasaha ce daga cikin fa'idarta tana ba da dama na yaɗa manufa da propaganda.
Gaba ɗaya?
Eh, sosai. Kana da manufa da kake so ka yada, sai ka je ka kirkiri shafin yanar sadarwa. Ba ma wannan ba, a halin yanzu ga dandalin abota nan da zumunci da ake kira, kamar yadda ake cewa, duk da yake cewa galibi zumuncin nan kaɗan bisa kaɗan ne, irin su Twitter da sauransu, ko muna kiran su dandalin abota da zumunci ko. To su irin wannan shafukan za ka yada propaganda da gaskiya da ƙarya mutum na iya yadawa. To shi yasa malamai suke cewa yana da kyau ka san me kake nema, sannan ina ya kamata ka shiga. In ya zamanto baka da manufa, ka kutsa intanet ne kamar da kowa ke shiga, za ka je ka fada, idan Allah bai maka nasibi ba, sai ka je ka fada shafin da ke ɗauke da gurbatattun bayanai. Misali, akwai shafuka na wasu daga cikin kungiyoyi na musulunci ko kuma wasu da suke masu ra'ayoyi waɗanda ra'ayinsu ya saba ma abin da galibin malamai musulmai suka sani, malaman musulunci suka sani. To suna yadawa, da yake da turanci suke wayannan rubuce-rubuce. Galibi sai ga idan mutum na neman bayani kan musulunci a turanci, in yayi sacin ya samu irin wannan, sai ga kamar ya samu gamsuwa. Amma idan Allah ya hore masa ilimi, ya san me hakika na addini, yana karanta bayanan ya san cewa wannan bayanin ba karɓaɓɓe ba ne. To amma bature wanda shi bai san musulunci ba, kawai yana so ya fahimci mai addini, da zaran ya ga irin wayannan bayanan, shikenan kawai sai tafi akai. Wannan daga cikin haɗarurruka da muke da su a cikin fasahar intanet. Saboda haka za ka samu kafa na yada propaganda da yada manufa mai kyau ne ko mummuna duka, saboda babu wata ka'ida da aka ajiye a intanet cewa idan ka zuba kaza ba zai yiwu ba. Wanda zai iya shiga wurin ne, in abin da ka zuba bai dace ba, shi ne kawai za ka ga cewa watakila in a ƙasa ku ba a buƙatar wannan kalmomi, ba za ka samu shiga ba. Amma in dai har ƙasa ce wacce take zubabbiya, komai kana iya kalla kawai, to da gassun da saminin duk yana nan a cikin fasahar intanet.
Sun shiga ciki.
Eh, insha Allah.
Kowanne da Wannan ita ce fa'ida ta bakwai kenan.
Fa'ida ta bakwai kenan. Fa'ida ta takwas ko ta tara, afwan, akwai kuma abin da ya shafi mu'amala, abin da ya shafi mu'amala da hukumomin gwamnati. Shekaru 7 ko 8 da suka wuce, galibin jami'o'inmu da makarantunmu na gaba da sakandare ba su da gidajen yanar sadarwa. Saboda haka dole ka je ka yi layi a bozari, ka je ka biya kuɗin makaranta semester da sauransu. Amma a yanzu nan, daga abin da ya shafi sayan fom na makaranta, sai ka je ka sai kati. Da wannan kati za ka je ka shiga fasahar intanet, ka shigar da lambar katin, sannan ka je ka ɗauki bayanan da ka samu ka kai a baka fom. In ka gama cikawa ma, in kuɗin makarantar ne ma, duka ta hanyar intanet za ka je ka biya. So kaga wannan Har da kuɗin makaranta.
Har da kuɗin makaranta?
So kaga wannan ya zama tilasci na zamani. So ko da baka so, dole ka yi wannan. In dai ɗalibin makaranta ne kai, dole ka je ka biya kuɗin makaranta ta wannan hanya. Sai ka je ka sai kati. Wannan katin da ka saya shine zai baka dama Kalmomin da idan ka shiga gidan yanar sadarwar makarantar, a nan za ka sa kalmomin da ke jikin katin. So kaga su makaranta sun samu hanyar kuɗin shiga, sannan kuma sun samu traffic, ma'anan traffic yawan masu ziyara zuwa shafin su da dai sauran bayanai. Wannan fa'ida ne wanda yake mai ainihin ɗimbin yawa, wannan tilasci ne na zamani. Har wa yau akwai garaɓasa. Garaɓasa shine samun abubuwa kyauta. Akwai manhajoji ko programs ko kuma softwares kyauta da zaka same su. Su ma a nan kaga dole ka yi hankali. In baka san wani irin manhaja zaka samu ba, zaka iya saukar da manhajar da za ta yi ta leƙen asiri a cikin kwamfutar ka, ta share bayanan kwamfutar ka, ko kuma ta leƙe maka asirin duk abin da kake tanadawa na bayanai, ko kuma ta ma hana ka mu'amala da kwamfutar, saboda abin da ke ɗauke cikin wannan masarrafar akwai ainihin wato guba wanda ba kowa ke iya sani ba. Almuhim dai, idan ka san abin da kake buƙata, akwai ainihin wato abubuwa na kyauta a cikin intanet wanda zaka same su kyauta ba tare da ka sha wahala ba ko ka biya ko sisin ko.
Yanzu misali, 'yan abubuwan nan na kyauta, ko za mu ɗan samu wasu 'yan misalai hakan nan wanda zai
Eh, zaka samu misalai. Yanzu misali, sadda nake ainihin karatu a jami'a, galibi idan aka ba mu aikin gida, assignment kenan, akwai shafuka na musamman, yanzu ba zan iya hararo shafin ba dan na jima ban shiga ba, waɗanda aikinsu kawai shine duk wani maudu'i da ka sani na ilimin boko akan kowane fanni ne, an rubuta wani aiki na assignment musamman akan shi. Watakila ce matsalolin tattalin arzikin ƙasa a ƙasashe masu tasowa, ko kuma matsalolin da ke matsalolin kasuwannin hannayen jari, an rubuta su gaba ɗaya, suna na essay ne, ma'ana kasidu kyauta.
Rubutu ne a zube.
Rubutu ne a zube. Wannan tarihi da kaga na taskanto mana galibi yana daga cikin abin da na samu a wayannan gidajen yanar sadarwa na abin da ya shafi kasidu na musamman da ƙwararru suka rubuta, ba wai mutanen da ba a san su ba, ƙwararru suka rubuta, suka taskance shi, suna da authority, ma'ana suna da faɗa aji a fannin, suka taskance su, kuma kyauta ake raba su. So irin wayannan kasidun zaka same su kyauta. Wasu daga cikin ɗaliban makaranta da muke tare da su, ina tabbatar maka yanzu akwai waɗanda hatta project na ƙarshe sukan yi searching internet dai, sai sun samu wanda suka samu kyauta, sai su ciro shi, su canza suna da komai da komai, shi suke je su baiwa ainihin sauran.
Su ciro shi, su cancanja.
Su canza suna kawai, plagiarism.
To jama'a masu kallon mu, gashi malam ya ɗauko bayani kuma mun kai, amma na tabbata akwai wasu 'yan tambayoyi waɗanda ku masu kallon mu da muke tare da ku a wannan gida na watsa shirye-shirye na Sunna TV kuna da son ku miƙa su zuwa ga malam don ku samu ansoshin wasu 'yan bayanai da kuke. Da haka za mu samu wasu daga cikin ku waɗanda za su ɗan yi tambaya, shi kuma malam insha Allahu ya ba mu ansan waɗannan tambayoyi. Mutum na farko.
Sunana Abdulkadir Muhammad Bello.
Ɗan ɗaga murya.
Na'am, sunana Abdulkadir Muhammad Bello daga Gombe, tarayyar Najeriya. Lalle ina farin ciki matuƙa da wannan shiri da Sunna TV ta kirkiro, ba don komai sai don wayar da al'umman musulmi, musamman masu amfani da
Malam Abdulkadir, ya haƙuri don Allah, in fa malam bai ji tambayan nan ba, ba mu ji ba daga nan zai wahala an sannan abin da ka ɗan ɗaga murya da Allah.
Na'am. Muna godiya matuƙa da samun wannan shiri. Muna fata Allah Maɗaukin Sarki ya datar da mu kuma ya sanya wannan abubuwan da ake gaya mana su zamto masu amfani a gare mu a duniyance da kuma a lahira. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, kasancewa na ɗaya daga cikin masu bibiyan wannan shirye-shirye tun lokacin fara su. A baya can na ji malam ya yi bayani akan wani abu da suke ce ma animation ko dai wani abu makamancin wannan. Ya yi bayani akan cewa tsari ne da ake samar da hotuna masu motsi da sauransu, wanda in na fahimce shi yana nufin kamar da shi ake yin cartoons da kuma waɗansu tallace-tallace a shafukan intanet da talabijin da sauransu. To tambaya ta ta farko a nan shine, shin ya ce hotuna tsara su ake yi, shin muryoyin fa za a samu waɗansu mutane ne a zo a ɗauki muryoyinsu, ko kuma ya abun yake ne? Sa'an nan tambaya ta biyu kuma dangane da abin da yake magana a kansa a yanzu, batun bincike ta intanet. Shin akwai waɗansu shafuka ne na musamman da mutum zai rubuta abin da yake bincike a kai, ko ko ne dole sai ya san adiresoshin yanar sadarwa ɗin kafin nan ya samu daman bincike?
Mai tambaya ta biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Hassan Kabir Yar'adua daga jihar Katsina. Na so in ji malam ɗazun ya yi magana kan wani kundi wanda ana iya samun kaset na bidiyo a maida shi a rubuce. To shine nake tambaya guda biyu a nan. Tambaya ta ta farko a nan shine, shin ana iya samun kaset na Hausa A yi ƙoƙarin maida shi a rubuta shi ya koma da Hausa? Wannan shine tambaya ta farko. Sai kuma tambaya ta biyu, shin wannan tsarin shi wannan kundin na taskace bayani, na san akwai wani tsari wanda in mutum ya rubutu da Larabci ko kuma da Turanci, akwai wani hanya da ake bi mutum ya maida shi da Hausa ko kuma da wani yare. Shine nake so malam ya ɗan ƙara mun haske akan shi wannan gudan kundin wanda ne bayani. Wannan su ne tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Shu'aibu Umar Wazobia. Ina da tambayoyi guda biyu. Ina da tambayoyi guda biyu. Tambaya ta ta farko a nan shine, malam yayi magana akan modem. Ina tunani wata 3 da suka wuce ko kuma satuttuka guda 3 da suka wuce cikin karatuttukan da aka gabatar a baya. Malam yayi magana akan modem wanda yake ba kwamfuta damar shiga, mutum ya shiga yanar gizo-gizo da ita. To tambaya na a nan shine, idan mutum ya kasance yana amfani da misali MTN, yana amfani da modem na MTN, sai ya tashi sai ya bar ƙasar sai ya tafi wata ƙasa, shin wannan MTN, wannan modem ɗin zai aiki? Ko kuma ya kasance misali wanda yake amfani da Etisalat a ƙasar Saudiya sai ya zo nan, shin wannan Etisalat na wannan ƙasan na Saudiyan zai yi a nan ƙasa ta Najeriya ko kuma ba zai yi ba? Tambaya ta ta biyu shine game da siyan da ake yi da kati, ATM card ko kuma Visa card ko Mastercard. Shin kowane kayayyaki da mutum yake siya akwai su a cikin a wannan ƙasan ne, ko kuma sai lokacin da ya buƙata za a je a kawo mai daga wannan ƙasan? Waɗannan su ne tambayoyina.
To malam kaji. Sai tambaya Malam Abdulkadir na farko.
To, tambayar Malam Abdulkadir Muhammad Bello daga Gombe da yake bayani akan abin da ya shafi manhajar mayar da murya da sauti da hoto mai motsi, ko kuma sautin da ke cikin hoto mai motsi zuwa rubutacciyar kasida ko wani abu makamancin wannan. Ma'ana mun kira wannan manhaja, manhaja ce ba kundi ba, transcription software. Ma'ana manhajar mayar da murya zuwa rubutu. Wannan manhaja tana nan kamar yadda na yi bayani, kuma ko da da wani harshe da ya kai amfani, idan ka sanya wa wannan manhaja za ta maida maka shi zuwa rubutu. Abin da kawai za a samu na mishkila shine idan ya zamanto harshen da ke ɗauke cikin wannan sauti taskantacce harshe ne wanda bai yaɗu a duniya ba, ma'ana wanda kwamfutocin duniya ba sa supporting wannan harshe. Saboda duk wani yare na duniya, to akwai yarurrukan da kwamfutocin duniya a halin yanzu suke fahimtar wannan yare, wanda idan ka rubuta ka zo amfani da wata kalma wacce ke da wani bambanci na ainihin harafi, to za ta iya kawo maka harafin. Misali kamar harafin ƙa da ɓa, misali kaga haruffa ne waɗanda suka keɓanci harshen Hausa. To shin kwamfuta za ta iya ɗaukan wannan harafin? In za ta iya ɗaukawa, to as the time ka fara amfani da wannan manhaja, da abubuwan da ke ciki, duk inda malami mai bayani ya zo ya furta wani abu da ya shafi ƙa da ɓa ko wani abu makamancin wannan da irin su ƙwa, duka za ta ainihin taskance maka, saboda kwamfuta ta san wannan sauti da kuma wannan harshe. Wannan shi ne abin da ya kamata mu lura da shi. Idan bata sani ba kuma, haka za ta baka su, watakila ta kawo maka su da wasu abu, wasu alamu waɗanda suke ta nuna bata san su ba, ko ta sa maka alamar tambaya a wurin, ko kuma ta kawo maka su kawai hakan nan bijari bijari, kai ne kaɗai zaka iya fahimtar abin da ke rubuce a wannan wuri. Wannan shi ne abin da za mu kiyaye. Tambayarsa ta biyu da yake bayani akan kafofin bincike, misali akwai shafuka na yanar sadarwa waɗanda aikinsu ne ba da dama ka yi bincike na kalmomi ko wani maudu'i na ilimi da kake so ka samu. Daga ciki akwai Google misali, in ka matsa www.google.com, G O O O, G O guda biyu da kuma G da L da A. To wannan shahararren gidan yanar sadarwa kenan, suna ɗauke da manhajar da ake kira crawler. Ma'anan crawler shine wata manhaja ce wacce ke bibiyan rariya rariya, lungu lungu, loko loko, kamar da Kanawa ke cewa, da ke shafin intanet gaba ɗaya. Duk wani shafi da ke ɗauke da bayanai za ta bi wannan rariya ta taskanto kalmomi. In ta taskanto bayanan, sai ta zo ainihin ma'adanar Google, sai ta tsara su a bisa tsarin da ake kira index. Ma'ana index shine ta sa daga A har zuwa Z, ma'ana Abdullahi, Abu, Isa, Ali, da duk wata kalma ta Turanci da wani kalma da za a iya faranta daga A.
Baki baki na ABCD.
Baki baki za ta tsara su gaba ɗaya har zuwa Z. Idan ka zo kai searching ko kuma ka nemi bayani, wannan manhaja mukan kiranta da suna matambayi baya bata. Ma'ana matambayi baya bata shine abin da ka rubuta shi za ta kawo maka. Saboda haka idan baka yi amfani da kalmar da manufarka take nufi ba, to wannan kalmar da ka sa dai shine abin da za ta baka. Shi yasa ake cewa kwamfuta gigo ne, garbage in garbage out. Ma'ana abin da ka sa mata shi za ta baka. Wannan kenan. Saboda haka akwai irin su Google, akwai irin su Yahoo, akwai irin su Bing na kamfanin Microsoft kenan, ma'ana Bing. So duk irin wayannan shafuka idan ka shiga ka yi searching, insha Allah za ka samu bayanai masu fa'ida. Daga cikin abin da za mu kiyaye, idan kai nemi tambaya ta wata kalma, to shafi daga shafin farko da zaka samu, don zaka iya samun shafuka ya danganci yanayin bayanan da ke cikin ainihin intanet na wannan abin da ka nema. In bayanai ne masu ɗimbin yawa, to shafin farko da ka samu na wannan sakamako, to su ne suke ɗauke da shafukan da ke ɗauke da bayanan da suka fi kowanne inganci. Mu kiyaye, su suke ɗauke da bayanan da suka fi kowanne dacewa da abin da ka tambaya. Wannan shine abin da za mu kiyaye. Watakila ainihin wato shafukan yana na 10 da farko ma za su baka abin da kake buƙata insha Allah. Wannan abin da zan iya cewa kenan a taƙaice. Tambaya kuma ta HKR Aduwa da yake bayani akan ok, ina ganin tambayarsa ce na amsa ko Malam Abdulkadir ya tambaya akan murya. Shi murya akan yi amfani da ƙwarewa ne na gina yanar sadarwa a sa. Wancan HTML da na yi bayanin sa jiya, ma'ana hypertext markup language, an inganta shi ta yadda yanzu ma a cikin wasu manhajoji yake. Saboda haka baka ma buƙatar kai wata wahala, kamar yadda Salisu Webmaster mai gidana zai bayani insha Allah kan wannan hanya ce mafi sauƙi, wannan maudu'in sa ne insha Allah. Ya san wannan ɓangaren kaman karatun Fatiha insha Allah. So wannan al'amari ne wanda yake da sauƙi. Zaka taskance wannan bayani wanda ke ɗauke da murya a cikin kwamfutar ka. Idan ka zo tsara shi, a wani shafi zaka sa shi, a wani zaka sa shi, sai ka loda shi daga kwamfutar ka zaka loda, sai ka ƙirƙiri maballi, ma'ana links kenan, rariya wacce da zarar an matsa zai buɗe wannan ainihin sauti. Wannan da zaran an je gidan yanar sadarwa ka ana gani an san nan sauti ne, da zaran an matsa zai buɗe wannan sauti insha Allah, babu matsala dangane da haka.
Yana magana yadda animation yake fitar da murya, shine tambayar.
Oh, yadda animation ke fitar da murya?
Banda hoto da yake wannan yadda kuma Ana magana sai kaga kamar wannan hoton da yake motsi a cikin shi.
Oh, na gane. Ok, na fahimta, na fahimta. Oh, to wannan kuma wani ilimi ne mai zaman kanshi. Akwai wani ilimi na gina manhajar animation mai suna Action Script. Action Script yanzu na ina ganin zubi na uku ne, Action Script 3.1 ko 3.2 ko wani abu makamancin wannan. Wannan shine ilimin da ake amfani da shi wurin tsara manhajar Flash. Wannan Flash da muke, ba Flash na ma'adana ba, Flash na kwamfuta ko Flash da muke gani a shafin YouTube. Da wannan manhaja ake amfani a tsara sauti, da shi ake amfani a tsara motsa-motsi da sauran bayanai insha Allah. Sai tambayar HK ta biyu da yake cewa samun masarrafa wacce za ta, wannan fassara yake nufi ina gani, ko daga Larabci zuwa Hausa ko daga Hausa zuwa Larabci. Akwai manhaja ta musamman. Ina ganin ban mance ba, shekaru 10 da suka gabata ko na makamancin wannan, hukumar Google suna da ainihin shafi na musamman inda ake zuwa suka ba da dama a riƙa fassara kalmomi na yarurrukan duniya. Ina ganin na shiga wannan aiki, ina ganin na kusan shekaru 4 ko 5, na fassara da dama cikin abin da suke kira handles, wanda hakan zai baiwa Hausawa dama su shiga cikin intanet su yi amfani da kalmar Hausa su nemi bayani. Yanzu misali idan ka ce tuwo, ka rubuta tuwo, za a kawo maka kasidun da ke ɗauke da bayanin tuwo. An gane ai, wanda da ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka suke so. Wannan shi ya kira localization kenan, ba local na ƙauyenci ba kamar yadda za mu iya fahimta. Localization ma'ana a samu maka da harshen gida.
Harshen gida.
Yawa, so wannan kenan. Saboda haka to wannan manhaja ta Google a hali yanzu, idan kana buƙatar yanzu idan ka ɗauki kasida, akwai inda zaka je a Google ka buɗo, ka sanya wannan kasida, ka rubuta, ka zaɓi harshen da kake so a juya maka wannan kasidan zuwa gare shi, ka matsa enter ko go, shikenan ba zai fassara maka. Amma illar irin wannan nau'in fassara shine tunda ba mutum ba ne yake yi, manhaja ce ke amfani da ƙa'idodi na sadarwa ta aiwatar da fassara, za a iya samun matsaloli. Tunda za ka iya yin karin magana a ciki, ita kuma idan ta zo ba za ta samu karin magana makamancin abin da ke cikin text ɗin ba, wanda malaman translation ke kira equivalence, ba za ta samu ba.
Wanda kake ba.
Idan kai karin magana da Hausa, akwai dole za a juya wannan bayani zuwa Larabci, to za ka ɗauko wani karin magana na Larabci sananne wanda ya kama da wannan, ba wai na Hausan za ka fasara. In ka Hausa na kuma fasara Hausa, Balarabe ba zai san me kake nufi ba.
To wannan shine abin da irin wannan masarrafai na fassara daga cikin matsalolin da suke da tare shi kenan. Dole sai ka sake gyarawa ka mai da wancan karin magana zuwa harshen da kake so a fahimta, insha Allah. Wallahu a'lam.
To malam, yanzu gashi ka ɗauko bayanan kuma ga an sa kaya abin nan, gashi lokaci ya datse mu, muna cikin yi ba mu kammala ba. Mun so da abin nan, amma da yake wannan in ba mu manta ba, insha Allah mako mai zuwa muna tare da Malam Baban Sadiq, mu ɗan ɗauko wancan tambaya mu jona mishi a ciki mu samu ya ansa mana, in Allah ya sa wanda ya tambaya din yana tare da mu a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. A madadin Sunna TV da suka ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri tare da taimaka mu asasa ta Ahlul Hadith, tare da shi babban bakon namu Malam Abdullahi Salihu Baban Sadiq, ni Baban Manar Alkasim da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد ويعطي دون ما حد جزيل الأجر في الدنيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد ويعطي دون ما حد جزيل الأجر في الدنيا، جزيل الأجر في الدنيا. أتدري من يجيب العبد أبدى السوء؟
All across ocean and land.